بسم الله الرحمن الرحيم. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1430, daidai da 2 ga watan August shekara ta 2012. A yau da izinin Allah za mu fara karatun wannan littafi mai suna Zammu Duniya, wallafan Samir Buna Amin Az-Zuhairi, Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. A haƙiƙanin gaskiya, manufan da ta sa za mu karanta wannan littafi kai tsaye ita ce manufan da ta sa wannan hamshakin malami ya rubuta wannan littafi, sai dai za mu bar mashi wannan fage ya bayyana mana dalilin da ya sa ya rubuta wannan littafi a muƙaddiman da ya ma littafin. Kadai abin da za mu fara karantawa shine abin da malamin ya ambata a bangon littafin na farko da cewa Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara karatun wannan littafi. Allah ya ce wadrib lahum mathalal hayatid duniya, ka zo masu da wani misali, misali mai gamsarwa, mai ƙayatarwa na rayuwar nan ta duniya. Littafi ne da aka rubuta saboda ya bayyanar da cewa mutumin da duk ya shagala ga al'amarin duniya, lalle shi ɗin nan abin zargi ne. To kuma sai ya kawo ayan da Allah maɗaukin sarki yake misalin duniyan da shi ya ‘yan kayan shi da cewa kai kamar misalin ruwan sama ne. Anzalnahu minas sama, wanda ruwan nan muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, da ya sauka ƙasa sai tarar da ƙwaya da aka binne a cikin ƙasa, ga ƙwaya, ga ƙasa, ga kuma ruwan sama. To sai wannan ruwan sama ya sanadiyyan fitar da yabanya gunun ban sha'awa. Ana nan wannan yabanya yau da kullum, fa asbaha hashiman tazruhur riyah, sai aka waye gari yabanyan ta bushe, iska na ɗiban wannan karmamin da a da yabanya ne mai ban sha'awa, yana yawo da shi, yana watsawa duk inda ya so. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadiran, lalle Allah madaukin sarki mai cikakken iko ne akan komai. Allah ya ce almalu, dukiya, wal banuna, da ‘ya'ya, zinatul hayati duniya, wannan su ne ƙyalƙyal ƙawa na rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihat, na ƙwarai waɗanda za su wanzu dindindin, khairun inda rabbika thawaban, waɗannan su ne mafi alkhairi a wajen Allah wajen tattala lada, wa khairun amala, sannan su ne mafi alkhairi na abin da ɗan adam ya kamata ya gurata. Idan kun fahimci wannan ayan da farko, Allah maɗaukin sarki yana buga ma ɗan adam misalin ɗayan biyu ne, kuma ƙarshe misalin na tattarewa ne akan yanayin yadda rayuwan shi yake da abin da zai biyo rayuwan baya, shine zai mutu watan wata rana. Sannan Allah maɗaukin sarki yana buga misali rayuwan duniyan nan ƙarshen ta dai akwai tashin alkiyama. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya ce buga musu misalin rayuwar duniya, ai kamar ruwan maniyi ne wanda ya shiga cikin mahaifa, ya haɗu da maniyin mace da maniyin namiji, kawai shikenan sai ga jariri an haifa, yana nan yana rayuwa gunun ban sha'awa, sai kuma a ce mutuwa ta zo. Yau sai ga shi a makara, sai a kai shi a binne shi a ƙasa, shikenan al'amari ya ƙare, sai kiyama ta tsaya. In a duniya ya bi Allah sai ya shiga aljanna, in ya bijire ma Allah sai a kai shi wuta. Shikenan fa rayuwan ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wani abin da ya wuce wannan. To cin da haka duniya take, kuma haka duniya ta gada, to mai hankali ya taka tsantsan, mai hankali ya taka tsantsan. Sai Allah ya ce menene rayuwar duniyan nan? Kuɗi ne da 'ya'ya.
A samu kuɗi kuma a haihu, alfahari da yawan 'ya'ya. Ya ce wallahi riƙon abin da Allah ke so, kama ibadu, riƙe zikirori na shari'a da Annabi ya karantar, nisantan abubuwan da Allah baya so, waɗannan su za su wanzar da bawa duniya da lahira. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk wani kwaɗayi, duk wani guri, duk wani tunani ki bari, ki kama abin da Allah yake so. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da digadiganmu. Mala ya ce muqaddimatun, ga shimfiɗan wannan littafi. Ya ce innal hamdalillah, dukkanin godiya da yabo sun cancanta sun tabbata ga Allah ne. Na hamaduhu, lalle muna gode ma Allah, wa nasta'inuhu, ko muna neman taimakon shi, wa nastaghfiruhu, kuma muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrorin kawunanmu, wa min sayyi'ati a'malina, sannan ya tsare ya kiyaye mu daga sharrin ayyukan da muka aiwatar. Mai yahdihillahu fala mudillala, duk wanda Allah madaukin sarki ya shiryar to ba wani wanda ya isa ya batar da shi, wa mai yudlil, wanda kuma Allah ya batar, fala hadiya la, babu mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ina shaidawa babu abun bautawa a bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon shi ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku mumine masu imani, ku fa ji tsoron Allah irin yadda ya cancanta a ji tsoron shi, kada wanda ya sake ya mutu a cikin ku face yana kan imani, face yana musulmi wanda ya miƙa wuya ga dukkanin dokokin Allah. Wannan ita ce aya ta 102 a cikin Suratu Ali Imran. Ya ayyuhan nas, Allah maɗaukin sarki ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya tal, shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta ma wannan rai matan shi daga wani ɓangare na jikin shi, ita ce Hawwa'u. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a, ta hanyar Adamu da Hawwa Allah maɗaukin sarki ya yaɗa halittu masu ɗimbin yawa, maza da mata. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, kuma ku ji tsoron Allah wanda kuke gama junanku da shi, dan Allah yi man kaza ko dan Allah bar man kaza, zumunta kuma ku yi taka tsantsan kada ku yanke ta. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah maɗaukin sarki yana sa ido akan duk abin da kuke yi. Aya ta farko a cikin suratul Nisa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah madaukin sarki ya ce ya ku masu imani, ku fa ji tsoron Allah, duk maganan da za ku faɗa to ya zama ta daidai da shari'a. Ko hira za ki zauna yi da ƙawarki, ko ki hira da mijinki, ko ki hira da koma wane ne, to ku hira ki faɗi maganan da ta dace da abin da kuma ya yarda da ita. Kar ki sake ki faɗi wata magana wacce ta bijire ma abin da Allah madaukin sarki yake so. In kun yi haka, yuslih lakum a'malakum, Allah madaukin sarki zai inganta ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta dukkanin zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda ya ma Allah da manzon shi biyayya, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa wannan ya rabauta da rabo mai girma. Allah madaukin sarki ka sa mu rabauta. Aya ta 70 zuwa ta 71 a cikin Suratul Ahzab. Amma ba'adu, mala ya ce bayan haka, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, mafi gaskiyan zantuttuka kaf to littafin Allah ne. Duk wani zance da aka ambata zancen ya zama gaskiya, to mafi gaskiyan zantuttuka gaba ɗaya to littafin Allah ne. Wa khairul hadi, mafi alherin shiriya, hadi Muhammadin, shine shiriyar manzon Allah. Wa sharral umuri, mafi sharrin al'amara, muhdathatuha, su ne abubuwan da aka kirkiro. Wa kulla muhdathatin bid'a, Duk wani abin da aka ƙirƙiro wanda ya ci karo da shari'a, to wannan bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, duk inda bid'a take to ɓata ce. Wa ba'adu, mala ya ce bayan haka, wannan ita ce hudubatul haja, huduban da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance na buɗe tarurruka da duk wani jawabi da zai zantar da al'umma. Shin ciniki ne za a yi? Shin neman aure ne za a yi? Ɗaura aure ne za a yi? Mu'amala ne na harkokin yau da kullum za a shirya? Ana neman albarkacin wannan al'amari, to da wannan huduba ake buɗe ta da shi. Shi ya sa malam da ya kawo muka bi muka fassara ta fassara na kai tsaye don mutane su rabauta da ɗaiɗakun fassaran wannan hudubatul haja. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malam ya ce fahazihi risalatul latifa, wannan wata ‘yar ƙaramar littafi ne, ‘yar risala ne ga ta na ‘yar ƙarama, ‘yar ƙit, amma mai cike da ban sha'awa da ban ƙaye, domin an tattara alkhairai a cikinta. Jama'atuha min kitabillahi azza wa jal. Malam Samir bin Amin az-Zuhairi ya ce na tattaro abubuwan da ke cikin wannan 'yan risala tawa ne daga cikin littafin Allah, wa min sahihi sunna, da kuma ingantattun hadisai, fi bayani amri duniya, wanda na tattaro al'amuran duniya, wata hadir minha, da kuma tsoratar da al'umma cewa lallai su taka tsantsi kaffa dangane da ita duniyan nan. Mala ya ce jama'atu hali nafsi awwalan, na tattaro wannan bayanai ne nagartattu masu inganci ga kaina a karan farko. Waliman sha Allahu azza wa jalla minal muslimin, da kuma wanda Allah ya so daga cikin bayin shi wanda zai amfana, to shi ma dan shi. Hakan mu ma muna karatun wannan littafi ne a karan farko saboda mu a karan kanmu mu ci moriyan abin da littafin ya kunsa, da kuma wanda zai samu bayanan a nan gaba idan Allah madaukin sarki ya haskaka zuciyan shi ya ga yana da alkhairi, Allah ya amfanar da shi. Rajiyar thawab min al-maula subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce ina mai fatan samun gamsasshiya, nagartacciya, mayalwaciyar lada ga Allah maɗaukin sarki majibincin al'amuranmu. Wa qad kana al-ba'ith ala tasnif hadhihi risala. Malam Samir ya ce babu abin da ya zabarar da ni ya haɓaka himmata na himmatu domin in rubuta wannan 'yar takaitacciyar littafi sai dai insirafu aktharun nasu ila duniya, irin yadda yau mafi yawancin al'umma suka miƙa al'amarinsu duniya kawai suka sa gaba, ba mazan ba, ba matan ba, ba manya ba, ba waɗanda ake tarbiyya ba, ba shugabanni ba, ba talakawansu ba, kowa duniya ya sa gaba. Me zan samu na kwaɗayi? Me zan samu na adon duniya? An manta da addini, an yi watsi da abin da Allah ke so, an tare ma duniya kaɗai. Mala ya ce akwai haɗari a rayuwar al'umma zama haka, ai sai ya zabura, sai ya bazama, ya ɗauko littafin Allah ya girki a gaban shi, ya ɗibo ingantattun hadisan manzon Allah ya tara soje guda, sai ya bi gaba ɗaya sai ya zankame littafin nan saboda ya ankarar da al'umma cewa manufan halitta su shine bin Allah, manufan halitta su shine kiyaye dokokin Allah, ba wai rayuwar duniya kaɗai ba. Duniyan nan zango ce Allah maɗaukin sarki yawa bayi domin su yi amfani da ita a matsayin matattakala domin su taka su ci riban da ke lahira. Wani gwani wanda ya gwanance wajen iya tsara zance yake cewa inna lillahi ibadan futana. Allah maɗaukin sarki yana da wasu bayi masu kaifin basira, wasu bayi masu tunani da hangen nesa. Tallaqud duniya, da suka ga duniya suka yi nazarinta sai suka doka mata sake barkatai, domin khaful fitina, sun ji tsoron fitina ne. Nazaru fiha, sun tsiya sun yi nazarin duniya ciki da waje ne. Falamma ali, yayin da suka sakankance laysat li hayyin watana, ba matabbata ba ce, ba wajen zama ba ne ga mai rayuwa mutumin kirki mai hankali da hangen nesa. Ja'aluha lujjatan, sai suka mai da duniya ke ce Wani gulbi ne, wani ɗan rafi ne. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufna, sai suka ɗauki kyawawan ayyuka a matsayin jirgin ruwan da za su taka domin su tsira daga fitinan duniyan nan. Yasa Allah ya ce tabarakalladhi biyadihi mulk, albarka da ɗaukaka sun tabbata ga gwanin sarkin nan wanda dukkanin mulki a hannun shi yake. Alladhi khalaqal mauta wal hayata, wanda shi ya halicci rayuwa da mutuwa, liyabluwakum, yayi wannan ne domin ya jarraba ku, ya ga ayyukum ahsanu amala, wane ne cikin ku zai inganta aiki. Allah ka sa muna daga wanda za su inganta ayyuka. Yayin da mutane ga mutane sun karkata da duniya ne, malin ya ce haka. Wa azwafuhum anil akhira, da kuma nisantansu ga lahira, hatta jawazu fi zalika nasibahum, har aka waye gari ɗan kasan da Allah maɗaukin sarki ya kasa na duniya ya ba su, su sun shallake wannan da Allah ce wala tansa nasibaka minad dunya, rabanka na duniya kar ka bar shi, aya ta 77 cikin suratul Qasas. Mimma abaha Allahu lahum fi zalika, cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta masa fi hazihi dunya min at-tayyibat. Kun gane wannan? Wasu sun bi duniyan sun dumurmusa, wasu sun ƙaurace ma duniyan gaba ɗaya, sun koma ma lahira, duniyan ba ruwansu da ita gaba ɗaya. To mala ya ce musibu guda biyu sun tabbata, su ake mutum ya zama kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Mala ya ce ilam, jama'ar annabi ku sani, ilam akhil muslim, ya kai ɗan uwa musulmi mai imani, to fa ka sani, rahimanallahu wa iyyak, Allah ya ji kanmu mu a nan, kai ma Allah ya maka jin kai. Annan nabiyallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad qal, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, innamad dunya li arba'ati nafarin. Jama'a kowa ya saurari wannan hadisi da kunnun basira. Duniyan nan Allah maɗaukin sarki ya tanade ta, ya tattale ta ga sahun mutum huɗu ne. Abdun razaqahullahu malan, mutumin da Allah maɗaukin sarki yawa arzikin duniya na dukiya, yana da tarin kuɗi, wa ilmi, Allah maɗaukin sarki kuma ya bashi ilimi, fa huwa yattaqi fihi rabba, yana jin tsoron Allah akan wannan dukiya da ilimin da Allah ya bashi, wa yasila fihi rahimahu, yana amfani da ilimin da dukiya yana sadar da zumuntan shi, wa ya amalu lillahi fihi haqqan, kuma yana aiki saboda Allah, yana kiyaye haƙƙin Allah da ke kan dukiya, yana kiyaye haƙƙin Allah da ke kan ilimin shi. Fahaza bi afdalil manazil, wannan ya fi kowa samun ingantacciya nagartacciyar masauki da mazauni a wajen Allah ranar tashin alkiyama. Wannan shine bawa na farko, Allah ka sa muna cikin wannan kasan. Wa abdun, akwai bawan da razaqahullahu ta'ala ilman, Allah madaukin sarki ya mai arzikin ilimi, walam yarzuquhu malan, sai Allah bai mai arzikin dukiya ba. Fa huwa sadiqun niyya, amma yana da niyya ta gaskiya a zuciyan shi. Ya ƙulu, yana tattaunawa a zuci yana cewa lau anna li malan, da ni Allah maɗaukin sarki ya sa ina da dukiya, la'amiltu bi amali fulanin, ni ma da na yi aiki irin aikin wane, irin yadda yake amfani da dukiyar wajen bin Allah. Fa huwa bi niyyatihi, malam ya ce shi wancan bawa mai ilimi amma bai da dukiya, mai kyakkyawan niyya, to tare da wannan niyyan nashi fa ajrahuma sawa, ladan shi shi da wancan mai aikin mai ilimi, shi ga ilimi ba aiki, bai da dukiyan da zai yi aikin amma yana da guri na ƙwarai, annabi ya ce ladansu iri ɗaya ne. Wa abdun, akwai bawan da razaqahullahu malan, Allah madaukin sarki ya ba shi dukiya, walam yarzuq, amma Allah bai mai arzikin ilimi ba, yakhbatu fi malihi bi ghairi ilmin, yana yanda ya ga dama da dukiyan ba ilimi.
Ya ɗiba ya ba da nan, ya ɗiba ya kashe nan, ya shalholiyan shi, ya sha shaguwan shi, yana bararrajewa a duniya, ana cewa ɗan hutu. Kun gano wannan da kyau ko? Irin abin da yaran ku suke faɗi irin wannan. Yana shigantaka a duniya, ana ai yaron ai yaya ne. Wannan da kyau. Wai irin wannan yake sha'awa. Allah bai bashi ilimi ba, cikakken daƙiƙi ne duniya da lahira. La yattaqi fihi rabba, bai tsoron Allah game da abin da yake yi, wala yasila fihi rahima, bai sadar da zumuncin shi da wannan dukiya, wala ya'malu lillahi fihi haqqa, bai kiyaye haƙƙin Allah cikin wannan dukiya. Fa haza bi akhbathil manazil. Wannan to wajen zaman shi a lahira ya fi kowane wajen zama muni. Wa abdun, akwai bawan da lam yarzuquhu Allahu malan, Allah bai bashi dukiya ba, talakan talau ne, wala ilman, Allah bai bashi ilimi ba, jahili ne futuk. Ya ƙulu, yana cewa lau anna li malan, da Allah ya sa ina da dukiya, la amiltu fihi bi amali fulanin, ai da na yi aiki irin aikin wani, ni ma a shiga duniya da mu, mu ma a yi kaza, mu ma a yi kaza, mu ma a yi kaza. Wa huwa bi niyyatihi, sakamakon wannan niyyan nashi, fa wizruhuma sawa, zunubinsa ɗaya. Jahili ne mugun niyya, shi bai huta kamar yadda wanda yake sha'awa ya huta ba, amma zunubinsa iri ɗaya. Rawahu Ahmad, wannan hadisi al-Imam Ahmad ya ruwaito shi. Mun gano wannan da kyau ko? Waɗannan da kuke sha'awa, yaro ne zai samu kuɗin shi ko kuɗin iyayen shi, yana abubuwa iri-iri, sai ki ji ana cewa ai babban yaro ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ku yi hankali, zunubin ku ɗaya. Wallahi al'azim, shi yana can yana shegantaka, yana abin da ya ga dama, ya ji daɗi a duniya, ga tarin zunubi. Ku kuma nan kuna nan yana burge ku. Da Allah zai muku arziki kuma da irin wannan za ku yi. Zunubin ku ɗaya, mazaunin ku a lahira mazaunin ku iri ɗaya. Shi yasa jama'a, kar Allah ya sa mutanen manza su ƙayatar da mu a cikin zuciyarmu, domin kar mu zo su da aiki mu kuma da raban zunubi. Allah shi kyauta. Mala ya ce faharis ya Abdallah, ya kai bawan Allah, ya ke baiwar Allah, ku yi ƙoƙarin kwaɗaituwa, waffaƙanillahu wa iyak, Allah maɗaukin sarki ya datar da ni da kuma ke, alama yuslihu dunyak, ga abin da zai inganta duniyanka, wala ya durru akhiratik, kuma ba zai cutar da lahiranki ba. Mun gano wannan da kyau ko? Duk abin da ba zai taɓa lahiranmu ba to yayi sauƙi. Duk abin da zai taɓa lahira to wallahi musiban shi ya inganta, ya girmama. Mun gano wannan da kyau ko? Jama'a, duk abin da ba zai lalata duniyarmu da lahiranmu ba za mu yi, amma in zai taɓa waɗannan gaskiya ba za mu yi ba. Wannan yasa ake kyaman ustazai. Shi ustazu ko wata harka ce ta taso, za a samu dukiya, za a samu ɗaukaka, za a samu abin da rai yake so, amma a ƙarƙashin wannan akwai saɓan Allah, Allah zai iya yin fushi, to Ustaz zai ce gaskiya ba zai yi ba. Sai ce su da ustazan nan su sun cika kaza, su sun cika kaza. Wannan abin da suke gudu shi zai inganta duniyansu, ya inganta lahiransu. Su ko waɗanda ba su san Allah ba sai su kutsa, sai je su yi fundun-fundun a cikin al'amarin, ya lalata duniyansu kuma ya lalata lahiransu. An yi ɓatan ɓakatantan kenan. Yasa ku yi hankali, duniyan bata samu yadda ake son ta ba. Domin mafi yawancin masu sha'awan abin da ke duniyan wasu na lalacewa da tambaɗewa, ‘yan Allah ka ba mu mu samu ne. Mun gano wannan da kyau ko? Duk abin da yake yana yi ne a cikin dukiyar mahaifin shi, ko dukiyar wani yayan shi, ko kuma yana aiki ne a wata ma'aikata, ko yana sana'a ne da ƙyar yake samu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kawai mutum ya zama daga cikin tsinannin bayan Allah. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wallaha as'al, Allah kaɗai nake roƙo, an yaji ala amali haza, Allah ya sanya wannan aiki nawa khalisan liwajhil karim, ya zama na yi ne domin Allah kaɗai. Wa Allah ya ja'ala li ahadin fihi shay'an, ina roƙon Allah kar Allah ya sa wani yana da kaso cikin wannan aiki, ma'ana Allah ya tsare aikin, ya kiyaye daga riya, daga sum'a, kar Allah ya sa wani abin da zai lalata wannan aiki ya kunno kai ya shiga cikin wannan aikin. Malam ya ce wa an yadda li thawabahu ila yawmi liqa'ihi, kuma Allah madaukakin sarki ya man tanadi, ya man tattali, Ya tsare man, ya man tsimi, ya sa man a asusu. Wannan aiki nawa in ci moriyan shi a ranan da zan haɗu da Allah, in ji Malam Samir. Allah madaukin sarki ya sa mu ma haka. Innahu sami'un, lalle Allah mai ji ne, mujibun, mai ansa addu'an bawan shi ne. Al-mu'allib Samir bin Ahmad Az-Zuhairi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Samir bin Amin Az-Zuhairi. Mala ya ce, mai yuridillahu bi man yurida mai yuridid duniya bi amalihi. To, jama'ar annabi, kun ga wannan abin da malam ya buɗe, wannan shi mai hankali yanzu gaban shi ya faɗi. Mutumin da zai zo yana yin aikin da Allah yake ba da aljanna sakamakon wannan aikin, sai ya zama ashe wai yana yi ne don ya samu duniya. Tana neman ilimin addini ne domin ta samu duniya, domin a yabe ta, domin a ce ana tare da ita, domin a ce ita kaza ne. Mun gano wannan da kyau ku? Shine neman aikin lahira a fuskanci duniya da shi. Ba haɗarin da ya wuce wannan. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Tana sa hijabi ne saboda an ce yanzu masu hijabi ne suke haskawa. Tana kaza ne saboda wannan. Duniya take nema da me? Da aikinta na lahira. Jama'a, duk wannan abubuwan da kuke fa aikin shiga aljanna ne. Allah in ba mutum ne kirki ba, ba wacce za ta sa hijabi da niƙabi ta kiyaye jikinta kuma tana yi ne saboda Allah. A tana yi ne don malamai sun matsa mata islamiyya, tana yi ne don iyayenta sun matsa mata, tana yi ne saboda ana ma waɗanda ba sa hijabi kallon banza, tana yi ne saboda kaza. To wannan gaba ɗaya ta fuskanci duniya da aikin lahira. Kun gano wannan da ke ku? A duk waɗannan abubuwan zaki yi ne saboda Allah, saboda neman yardan Allah, ba abin da ya dame ki da mutanen gari. Allah yake shirya abin da Allah madaukin sarki zai miki na ɗaukaka a lahira. Amma babban abin takeici, yanzu mutane sun ɗiba aikin da ake shiga aljanna sun lalata shi a duniya. Mun gano wannan da kyau ku? Allah shi kiyaye. Mala ya ce, innal muslima ma'amurun bi islahi niyyatihi. Lalle musulmi duk inda yake an umarce shi da ya inganta niyyan shi fi jami'i a'malihi, a dukkanin ayyukan shi. Waja'alaha khalisatan liwajhi Allah azza wa jalla, kuma ya sanya wannan aiki nashi yana yi ne kadai domin neman yardan Allah. Fala tasihhul a'mal illa bin niyyat, ayyuka gaba ɗaya ba sa ingantuwa sai an yi su da nagartattun niyya, an fuskanci Allah kaɗai. Faƙar ƙalan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haƙiƙa annabin Allah ya ce, innamal a'malu bin niyyat, ayyuka ana karɓan su ne gwargwadon tsarkin niyyan da aka yi su da shi. Wa inna likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum zai samu yardan Allah da ladan aikin da yayi ne gwargwadon ingancin niyyan shi. Faman kana hijratuhu lillahi wa rasulihi, duk wanda ya hijira saboda Allah da annabi, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, lalle zai samu ladan hijiran shi ga Allah, kuma zai je tadda manzon Allah a garin Madina. Wa man kana hijratuhu ila dunya, wanda ya hijira saboda duniya ne, ko kuma yana harkan kasuwanci sai harka ta tsaya saboda masu siyan duk sun yi hijira, aw ila mar'atin yankihuha, ko dan ya auri wata mace. Kun sa ko wanda zai daina komi na asha na banza da yake yi dan ya ga wata ustaziya yana so ya je ya tabautan Allah yana ayyukan kirki dan a ce eh na kware ne a bashi. To fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, wannan hijiran nashi ta tsaya a nan, yayi aikin gado, yayi aikin banza. Ma'ana duk abin da zaki yi ki saboda Allah kawai. Ki gyara niyyanki. In da kina yin wasu ayyuka, kina yin wasu abubuwa ba dan Allah ba, yanzu da kika ji wannan hadisi da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, to sai ki marmaza, sai ki watsi da wancan abin da kika faro ba dan Allah ba, sai ki mai da shi nan take, sai ki ce yanzu kin koma dan Allah, ki gyara niyyanki, to Allah madaukin sarki zai baki lada. In da kina addini ba dan Allah ba, yanzu ki mai da shi dan Allah. In da kina sa hijabi ba dan Allah ba, yanzu ki mai da shi dan Allah, Allah zai baki lada. Ina fatan kun gano wannan da kyau.
In da kin zama mutuniyar kirki ne, amma da can ke ba mutuniyar kirki ba ne, ki canza cewa kin koma mutuniyar kirki ne saboda Allah. Allah madaukin sarki zai karɓe ki kuma zai ce ke tashi ce. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Nan za mu saurara, muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi, 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1433, daidai da 5 ga watan August shekara ta 2012. A ci gaba da karatun littafin Zammu Duniya na Samir Muna Amin Az-Zuhairi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. In ba manta ba, Mala yana mana bayani akan man yuridu duniya bi amalihi, mutumin da zai yi aiki, ki azumi ko sallah ko ki zakka ko aikin hajji ko ki bi iyaye ko kyautata ma makota ko tausaya ma marayu, aikin da ake neman a samu sakamakon ladan wannan aiki a lahira, amma sai ya kasance kina yin wannan ne saboda ki nemi duniya da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Malam ya bayyana mana haɗarin wannan abin da za a samu wasu daga cikin musulmi suna yi. Saboda kun ga duniyan nan gaba ɗayanta, Allah maɗaukin sarki ya buga mana misali cewa kamar yabanya ne, wanda za ta fito ku ganta gunun ban sha'awa, amma zuwa wani lokaci kuma sai ku ga ta fito ta gama girman ta bushe, iska ma na yawo da ita, ta riga ta zama karmami, abin ya zama tarihi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine mala ya ce wa kazalika yushtaratu liqabul al-amal salahuhu. Haka Allah maɗaukin sarki ya sa sharaɗi ga duk wani aiki da zai zama karɓaɓɓe, sai aikin nan ya zama mai kyau ne. Mun gano wannan, sai aiki ya zama mai kyau ne. Ai an yakuna ala hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk abin da zaki kafin ya zama mai kyau sai ya zama wannan abu an yi shi a bisa shiriyar annabi ne. Sai ki duba ki ga duk abin da kike yi, annabi ne ya zo da saƙon daga Allah cewa Allah ya ce a yi. In haka ne, shin yadda kike yi haka annabi ya nashi? To in ya tabbata, to abin da ya rage kin yi ne don wa? Na yi don Allah ne, sai a ce to an sami ikhlasi. Don Allah da wata manufa? A na yi ne kawai don dai kar a ce ban yi ba. Sai a ce ba ki da lada, sai kin yi imanan wahtisaban. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Sai kin yadda da Allah kuma kin yi ne don neman lada a wajen Allah, sannan ne Allah zai baki ladan wannan abin da ke kasance kin aikata din. Qala Allahu azza wa jalla, Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake son ya haɗu da Allah a lahira salin alin, fal ya amal amalan salihan, to lallai ya aikata aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, kar ya sake ya haɗa Allah da wani a cikin bautan. Kar ki sake ki riya don wani ya gani, kar ki sum'a don wani ya ji ya yaba ko ya kushe, ko ma don menene. Kun sa ko wanda za ta ce bari in ɗaga murya wajen karatun Alkur'ani don in ba da haushi, ya zama sum'a, ba ki da lada. Za a rubuta miki zunubin riya, zunubin shirka, zunubin aikin da ake don Allah, ke kuma kin yi don ki takura ma wani, kin yi don ki ba wani haushi, maimakon lada sai ki ɗiba ɗan karen zunubi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. A bari mu zikiri mu ɗaga murya don mu ba wasu haushi, cin da an ce wai ba sa so, to bari mu yi don mu ƙuntata, don mu hana bacci, don mu kaza. Inda wannan manufan aka yi, to shikenan aiki ya zama aikin banza. Ana yin aiki ne don Allah. Faman liqa'a rabbihi, duk wanda yake son ya haɗu da ubangijin salin alin, to falyamal amalan salihan, Yayi aiki na ƙwarai, wala yushriku bi ibadati rabbih ahada, kar ya sake ya haɗa wani da bautan Ubangiji a cikin wannan aikin. Aya ta 110 a cikin Suratul Kahfi. Mala ya ce wala shakka annal muslima idza arada naja, babu makawa idan musulmi lalle yana nufin ya tsira, wan najati kuma ya samu gara ɓasa, wal fauzi ya rabauta bil akhira a ranar lahira, fa alaihi an yaj'ala amalahu khalisan liwajhi Allah. Ya zama wajibi gare shi duk aikin da zai yi ya tabbatar yayi ne don Allah kadai, wa an yaj'ala niyyatahu talabal akhirah, kuma ya sa niyyan shi yayi ne don neman yardan Allah sosai a lahira. Wa ya azifa an talabi duniya, kuma ya nisanci yayi ibada yayi aiki don ya nemi duniya da ita. Muddin yana neman ya gama da duniyan nan lafiya, muddin yana ya samu ɗaukaka da alkhairin duniya da lahira. Mala ya ce li annahu in arada ghaira zalika fasayatamatta'u fi hazihi dunya alfaniya. Idan mutum yayi ba dan Allah ba, yayi dan duniya, dan neman yabo, to zai ɗan ji daɗi a duniyan nan ƙararra lokaci ɗan kaɗan. Mun gano wannan da kyau ko? Sannan wa yakhsiru akhiratahu albaqiya, sai a waye gari yayi asarar lahiran shi wacce ita ce za ta wanzu dindindin. Faqad qala Allahu azza wa jalla, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki da kanshi yana cewa faman kana yuridu hartha duniya, mutumin da duk yi aiki domin ya samu rabon duniya, nu'tihi minha, lalle za mu ɗibi rabon duniyan da yake so a bashi. Ba dai yabo ba, ba dai neman ɗaukaka ba, ba dai neman suna ba, ba dai a yadda da ke ba, Allah ya ce duk zai maki wannan. Wa ma lahu fil akhirati min nasib, sannan a lahira mai irin wancan aiki da irin wannan tunani bai da wani rabo gaba ɗaya a lahira in ba cin duka da wuta da azaban Allah bai da rabo. Amma kin yi aiki mai kyau a gidan duniya, amma abin da kai ci kuma ga abin da kika cika shi da shi. Kaman ke ce baiwar Allah a ce kin zauna kin tsara abincinki, abincin da a garin kowa unguwan ba a taɓa irin shi mai daɗi da gamsarwa ba, sai aka waye gari zaki wata baƙuwa ce ta girmamawa da ƙimantawa. Baƙuwan sai da ta zo a gabanta, sai kika je kika ɗauko wani zawo da aka yi a fo, sai kika zo kina barbaɗawa a gefen abincin nan, kina zuba shi, kina kewaya, kina kewaya, kina kewayawa, sai kika samu wani ɗan mai kauri a sama, sai kika aje shi. Tsakani da Allah ya zama madalla tir, ko ba shi ba ne? To aiki mai kyau, aikin da ake neman yardan Allah, kuma kin ga abin da kika zo kika ɓata shi da shi, shine kin ɓata shi da me? Dariya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan ita ce aya ta 20 a cikin suratul Shura. Mala ya ce ƙala subhanahu wa ta'ala, har ila yau Allah maɗaukin sarki ya ce man kana yuridul hayatad duniya, duk wanda ya aiki yana nufin ya dace da rayuwar duniya kaɗai, wa zinataha, kuma wannan aiki ƙawan duniya kawai ya ta sama gaba, lahira kuma ko oho, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah maɗaukin sarki ya ce za mu cika mai abin da ya nufa a duniya, ko ma me yake so za mu bashi. Wahum la yubkhasun, Allah maɗaukin sarki ya ce ba abin da za a tauye mai, in dai duniya yake so to ya zo za a bashi duniyan, ya ɗibi duniyan ya abin da yake so. Ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Allah ya ce irin waɗannan mutane ba su da wani rabo a duniya sai wuta. Ki ji wannan. Yanzu wutan kike so? To aikin da zaki yi wanda ake neman yardan Allah, to ki tsarkake Allah, kin yi ne dan shi kadai. Amma in ba haka ba, Allah ya ce duk wanda ya aikin da ake neman a shiga aljanna sakamakon wannan aiki, shi kuma ya yi aikin ne domin ya samu duniya kaɗai da ita. Allah ya ce mai irin wannan aiki bai da wani rabo in ba wuta ba. Allah ya kiyaye mu. Wannan ita ce aya ta 15 zuwa ta 16 a cikin suratu Hud. Ki duba ki ga duk abin da kike dan wa kike yi.
Kina yi ne don Allah? Kowa kina yi ne don me? To ki sani a ranar lahira za ki yi ki raina kanki. Allah ya sauwaka. Ƙala Mujahid fi tafsiriha, Malam Mujahid ya faɗi dangane da fassarar wannan aya, ya ce hum ahlur riya. Allah yana nufin wanda suke aiki ne don riya. Mun gano wannan da kyau ko? Ahlur riya, ya ƙara maimaita, masu riya ne, masu riya ne, su ne wanda za a yi ma wannan uquba da wannan bala'in. Tana zaune a gida sai ta ji an yi baƙi, tana karatun Alkur'ani, sai ta ƙara ɗaga murya, tana ƙara ƙajewa, na ce wayo Allah, Allah ya haɗa ku da baiwar Allah a gidan nan mai san Allah, kun ji ma karatu take ba dare ba rana. Kin shiga uku. Aikin da ake a samu aljanna kina yi don wasu su yaba, kin kaɗe. Mun gano wannan da kyau ko? Ba ki sallan dare, amma da aka yi baƙi sai kika riƙa alula kina sallan dare, na cewa yau Allah, baiwar Allah kullum ba ta bacci, ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Kin shiga uku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu gashi aikin aljanna kika yi, amma kuma wuta zaki shiga. Ana son ki aikin ne don Allah kaɗai. Shi yasa cikin mutum bakwai da za su shiga al'arshin Allah, annabi da kanshi ya ce wa rajulun zakarallaha khaliyan, da mutumin da ya ambaci Allah daga shi sai shi, fa nahu, sai idanun suka zubar da hawaye. Shi yasa idan a da kin kasance kina yin aiki irin waɗannan wanda Allah bai yabawa baya so, to sai ki marmaza daga yanzu ki gyara, ki ce Allah na tuba ɗan ba ƙara, zan ci gaba da yin aikin kirki, ayyuka masu nagarta, kuma Allah ina fatan ka ansa ka biya ni. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk wani riya dan a ji ko a gani a yaba, sai ki cire ki yi ne don Allah, kuma ki sa ido ki ga Allah maɗaukin sarki zai miki baiwa. Kin san daɗin Allah shine idan kika yi aiki mai kyau, Allah ya karɓi aikin a matsayin mai kyau, Allah in ya tashi kin san abin da zai maki? Bayan an rubuta lada, an baki aljanna a nan gidan duniya, kuma sai a samun maki wani ɗan garaɓasa da zaki ɗan ɗana a nan gidan duniya. Haka Allah yake yi. Allah ce man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki mai kyau, min zakarin aw untha, namiji ne wannan ko mace, sai Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiban, haƙiƙa za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a nan gidan duniya, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce kuma za mu ba su lada mai kyau, lada mai daɗi, mafi kyau na abin da suka kasance suna aikatawa a lahira. Kuma a nan gidan duniya sai an baki abu mai daɗi wanda za ki ci ki sha ki nare cikin abin da ya fi damunki, Allah kuma ya kawar maki da shi. Sannan a lahira Allah ya baki abin da kika fi so shine aljanna, sannan kuma ya kiyaye ki daga abin da baki so, ita ce wuta. Sai ki duba wanne kika fi zaɓa a ciki. Kawai ki yi a duniya don wasu ce la ta iya karatu, ai mata tafi, kawai a taya banki, ila ma kin yi wani ma ba bai ma ji ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma da za ki zo kina karatun Alkur'ani kin iya, sai wata ta zo tana saurare, sai kika canza murya kika mai daɗi, ke kin yi don Allah ne, kuma kin ƙara inganta Alkur'ani ne don bayan Allah su ji lagwadon Alkur'ani, ba don kin yi don riya ba, Allah za a baki ladan wannan aikin da kika yi. Don wata rana annabi ya shiga cikin gari, sai ya bi ta unguwansu Abu Musa, daidai gidan unguwan daidai gidan Abu Musa kuma sai annabi ya ji Abu Musa na karatun Alkur'ani cikin dare. Ya tsaya ya ji, ya ji, ya ji, ya ji, ya ji, sai ya tafi. Da safe Abu Musa da ya zo majalisin annabi, sai annabi ya ce, tab, ai jiya na bi ta gidanka da daddare, na ji kana karatun Alkur'ani. Kai Abu Musa, ashe haka Allah ya baka iya karatu, an baka mizmar ka mizmari Ali Dawud, iya karatu kamar irin karatun Annabi Dauda. Sai Abu Musa ya ce, annabi ka ji ni? Ya ce, ai da na san kana laɓa kana ji na, la khabbartuha laka takhbira, da na rera maka muryan nan ka ji ta sosai, ai ban ma sake ta ba. Wai ma wanda ya burge annabin, wai ma sama sama aka yi ma manzon Allah. Yo ina ga an saki muryan yanda take, annabi zai sha lagwadon karatu kenan. Wannan karatun na Abu Musa da annabi ya ji ya yaba, baki taba jin wani mai karatu wanda ya burge ki ba wanda ya kai shi. Mun gano wannan da kyau ku? Wane su Daisi, wane Shuraim, wane Huzaifi, Wane Khalil, wane mai shawi? Mun gano wannan da kyau ko? Duk waɗanda ake lissafawa sun iya, ba su kai shi ba. To balantana kuma shi mai gidan da kanshi. A ce kin taɓa jin ƙira'an manzan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce kin taɓa jin ƙira'ar annabi, wai wai, ai kin san Allah yana ba annabi wanda ya fi komi ne, special ɗin ake ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wali ya alamal Abdul muslim, wajibi ne bawa musulmi fa ya san annahu in ja'ala hammuhu hamman wahidan, idan bawa ya sanya himman shi, tunanin shi tunani ne ƙwaya ɗaya, wa huwa hammul akhira, shine bin Allah da neman yardan Allah a lahira, waffaqahu Allahu azza wa jalla, Allah madaukin sarki zai datar da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Duk abin da ya sa ma gaba sai Allah ya sauwaƙe mashi. Wa ja'arhu dunya wa hiya ragima, sai duniya ta zo maki a wulaƙance, ki ɗibe ta yanda kike so. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda lahira ya sa ma gaba, Allah ya nufa da aikin shi, ba shirka, ba bid'a, ba son zuciya, ba riya, ba miyagun al'adu, aikin shi aiki ne na lahira kadai, duniyan da yake nema za ta zo mai arha-arha, komi zai same shi cikin sauƙi ba matsala. Wa amma in ja'ala hammuhu duniya, amma in mutum ya sanya himman shi, abin da yake nema duniya ne, shattatillahu azza wa jalla amrahu, Allah sai ya watsa al'amarin shi gaba ɗaya. Duk abin da kike nema a duniya sai ya wahalar da ki. Duk abin da kika sa ma gaba Allah ba zai baki ba, manufofin finki ba za su cika ba. Duk wani abin da ya tunkaro ki, Allah maɗaukin sarki sai ya ture shi daga gare ki, sai ya zama maki mai wahala. Wallahi abin da kika fi ƙarfi sai an waye gari ya fi ƙarfinki. In dai duniya kika sa ma gaba, yanzu kin ga kaman wannan a ce kin ba ƙarfin shi, sai ya zama duk abin da kika ta sa ma gaba duniya ne ba lahira ba. Duk abin da kike domin duniya ce, wallahi wannan sai ya fi ƙarfinki. Wannan sai ya zama miki matsala ranar a duniya ma tukuna kafin aje lahira. Shi yasa kakki zargi kowa game da matsalolinki, zargi kanki tukuna. Zargi kanki tukuna. Shin tsakani da Allah kike yin abubuwan da kike yi? Tsakaninki da Allah abubuwan da kike kin nufi lahira ne? Shin ma tukuna abin da kike yi abin da Allah kike yi, ko abin da ya maki daɗi a rai? In abu ya maki daɗi a rai, ko da Allah bai san wannan zaki, kin shiga uku. In abu ya maki daɗi a rai, in ba ki san abin ba za ki ba sai abin da ya maki daɗi a rai, kin shiga uku wallahi. Jama'a kowa ya nemi yardan Allah. Duk wani abin da kike so kike yi kuma kika san laifi ne, ki bar shi saboda Allah. Allah zai rufa maki asiri duniya da lahira. Amma kina yin abu ke kin san wannan abin da kike ba mai kyau ba ne, amma sai kika ci gaba, wallahi komai sai miki wahala a duniyan nan da lahira. Kowa ta tsaya ta kalli kanta. Kin isa ki makanki hisabi yayi? Oho. Kin isa ki makanki fada yayi? Oho. Wannan jiki magayi. Allah ya sa mu dace. Kai, wannan hadisi da za mu karanta yanzu akwai tashin hankali a cikin shi. Walam yu'tahu min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Kuma shi mai son duniya fa ba zai taɓa samun duniyan yanda yake son ta ba sai gwargwadon abin da Allah ya rubuta mashi. Jama'ar annabi, kafin mu karanta hadisin nan ku ji wata aya. Allah ya ce man kana yuridul ajilata, mutumin da ya kasance shi duniya yake so. Mun gano wannan da kyau ko? Kina musulunci, kina addini, kina kama kanki, kina abubuwa, wai kina yi ne don duniya. Allah maɗaukin sarki ce ajjalna lahu fiha. Allah ce za mu ba shi duniya amma ma na sha'u, abin da muke so za mu ba shi. Yanzu idan kina abu don duniya ne don ki samu mota, Allah zai baki wani abin a duniyan, amma in ya tashi sai ya baki ma na sha'u, abin da Allah yake so ba wanda kike so ba, sai ya baki keke. Ko kuma abin hawa kike so a baki mota da zaki huta, in Allah ya ga dama sai ya baki keken ɗinki ko ya baki injin taliya. Ma na sha'u, abin da muke so za da yake ku talakawa ne ba ku ga illan abin ba. Inda 'yan matan Abuja ne aka gaya masu wannan, wata sai ta kuka.
A ce tana neman motan da za ta fancama a cikin gari, Allah ya bata injin taliya, ko Allah ya bata injin saƙa, ko a bata keken ɗinki. Ai hankalinta zai tashi. Shine ma na sha'u. Allah ce abin da muke so za mu bashi, ba lalle abin da yake son ba. Kuma sai ce liman nuridu, kuma ba kowa za mu ba ba. Idan cikinmu nan duniya muke so, mun taru ne don mu samu duniya, in Allah ya ga dama sai ɗibi 20 daga cikinmu kaɗai ya ba su. Su ma cikin 20 ba zai ba su duk abin da suke so ba sai wanda yake so. Daga ƙarshe sun mai sai ce sun maja'alna lahu jahannama. Sannan wanda ya aikin lahira ya nufi duniya, aka ɗan tsakura mai duniya, ƙarshe Allah ya ce wutan jahannama za mu sa shi, yaslaha mazmuman madhura, haka zai wulaƙanta ya tozarta. Sai ya ce wa man aradal akhira, amma wanda ya aiki domin lahira, wasa alaha sa'ayaha, ya aiki irin aikin lahira, sai Allah ce fa'ula'ika kana sa'ayuhum mashkura. Su waɗannan aikinsu abin yabo ne, har ma alherin da Allah zai masu kun ga ma bai faɗi ba. Sai ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, kowanne daga ciki Allah ya ce za mu ninninka mai, za mu ƙarfafa gwiwan shi, wanda yake dan duniya a ƙarfafa gwiwan shi ta dan duniya, wanda yake dan lahira a ƙarfafa gwiwan shi ta dan lahira. Haka Allah maɗaukin sarki zai ta yi, kuma ya ta yalwata mutane, yana masa abin da suke so, muddin dai aikin nasu dan lahira ne. ‘Yar uwa, yi ƙoƙari ki duba ki ga tsakaninki da Allah, abubuwan da kike kina yi ne don duniya ko kina yi ne don lahira? In don lahira kike yi, ki ci gaba. Yabon masu yabo, kushen masu kushe, kar ya sa ki ja baya. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa fi zalika ya ƙular Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akan wannan ne annabin rahama yake cewa man kanat niyyatuhu talabul akhirah, duk wanda ya zama niyyan shi, nufin shi, bukatan shi neman lahira ne da aikin da yake yi, ja'alallahu ginahu fi qalbihi, Allah zai sanya mai wadata a zuciyar shi. Yana daga cikin alaman da zaki gane shin hange-hangen, ai wance tana da kaza, wance ta samu kaza, ni na fi son kaza, irin wannan abin da ake cewa high test. Mun gano wannan da kyau ko? Kwaɗayi na zurfi, ke sai kin zama kaza. In kina da wannan kin shiga uku, ba ki da wadatan zuci kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Idan aka ɗauki ɗan abu ɗan kaɗan aka baki, ba za ki yaba ba, ba za ki gode ba, ba zai gamsar da ke ba, kin shiga uku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk mutumin da ya zama ninyan shi neman lahira ne, Allah zai mai baiwa ya sanya mai wadatan zuci. Waje ma'alahu shamlahu, kuma Allah madaukin sarki zai tattara mai bukatun shi ya biya mai, ya rufa mai asiri duniya da lahira, ya sauwaƙe mai al'amura gaba ɗaya. Wa atadhu dunya wa hiya ragima, annabi ya ce duniya ta zo mai tana roƙon shi arziki, baiwan Allah ɗibe ni mana, ai gani, yana gudu duniya na bin shi. Ina gaya mau gaskiya, duk wanda ko ga yana wahala yau ko ɗayan biyu ne, ko dai Allah na jaraba shi, ko kuma ya kasance aikin da yake tun asali ba don Allah yake yi ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Aikin da yake tun asali ya zama ba don Allah yake yi ba, sai Allah maɗaukin sarki ya ƙuntata mashi. Abin da ya fi ƙarfi Allah ya sa abin ya zo ya fi ƙarfin shi. Abin da yake buƙatan a mai sai Allah maɗaukin sarki ya ƙi mashi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Za ki ce mijinki, dan Allah mai gida a bani ₦50, da sai baki 1000. Kina na wata sai ce ba zan bayar ba. Ba ka da shi ne? Ce ina da shi. Kina nan sai wani abokin shi ya mai waya ce kai dan kaza kazan iyayenka ai koman da kaza, sai ga an ɗauka an aika mashi. Ke kuna kin yi adan, kin yi girkin, kin yi roƙon, kin iya maganan, kin yi gwalangwasan, kin yi kitifi, kin yi kisisina, kin yi yangan, kin yi rangwaɗan, kin yi kowa, kin yi komi, duk abin da aka ce a wa'azi kin ƙi. In kin matsa kuma ya tashi ya tsinke ki da mari. Ki koma ki binciki kanki, akwai abin da kika yi ne. Kin fusata Allah ne, Allah ya miki uquba a ɗakinki. Kawai koma yake gyara kawai tsakaninki da mahalicinki, sai ga komi ya koma ya clear. Shine duk wanda ya bi Allah, duniya za ta zo tana cewa bawan Allah gani, bawan Allah gani, bawan Allah gani. Sai ga mutum ya tafi kasuwa tun safe, ya je ya tafa fituka, Amma wanda ya bi Allah cikin dare sai ya je a makare can ƙarfe 4, yana zuwa kawai sai ga kaya ya zo, an ce wani aka ce mu kawo ma. Shi bai ma san wanda ya ce a kawon ba. Yana ɗaukan kayan yana ɗagawa kawai sai ga riba fala-fala, sai dawo aljuhun shi kawai suna rinjayen shi. Ya ci ko da alheri. Sai ga cefa ne hannu biyu ya zo ya gaya mata, ya ce ummuwa ne a ci gaba da ɓararraka ana shan dabgi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wallahi la'azim kuwa. Ki bi Allah ki gani. Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha, duk wanda ya aikin kirki namiji ne ko mace, sai ce fala nuhyiyannahu, wallahi sai mun ji da shi daɗi, wallahi sai mun rayar da shi hayatan ɗayyiban, rayuwa mai daɗi. Kuma sai ce wala najziyannahum ajrahum, kuma a lahira za mu ba su la sani ma kanu ya'malun, da mafi kyau na abin da suka kasance suka aikata. Ki binciki wannan, ki aiki ki gani. Wallahi ki gwada Allah, ki gwada Allah ta hanyar aiki na ƙwarai ki gani. Duk abin da kika sa ma gaba sai Allah madaukin sarki ya miki shi. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu ba jiya ne wata baiwa Allah ta rubuto takarda, ala gafarta malam, yaya za a yi? Ai ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza, ya za a yi? Nace kin ɗauko dala da goron dutse, ni ma wallahi ban san yadda za a sauke su ba. Cin da gamman ki je wanda ya naɗa miki shi ya zo ya sauke miki shi. Wallahi da za ta koma ta bi Allah, ta sa taƙawa a cikin zuciyanta, duk abin da za ta yi ta yi lillahi, ta miƙe 1/3 na ƙarshen dare, ta ɗaga hannu ta ce ya Allah, Allah ga buƙata na, Allah kai ne maji roƙon bawa, Allah ina ibada dan kai dan neman yardanka. Ki ma Allah kirari ki ce Allah ga buƙata ta, wallahi kawai sai ga an shirya wa'azi a unguwan ba a san ma dalili ba. Ana nan kawai sai ki ga an aiko an ce kuma wallahi gashi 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 gashi. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ba abin da bai iya ba. Allah ai wallahi ba abin da bai iya ba. Allah ki gwada Allah ki gani. Wani sahabi ya ba da labari, wani bawan Allah ne cikin magabata, ya ce annabi ya karantar da su cewa wani mutum yana tafiya a dokan daji shi kadai, kawai sai ya ji ana magana a cikin girgije, hadari ya haɗu, hadari ya haɗu, wai sai ga ruwa ya tsinke. Ya ta bin wannan hadarin kawai sai ga ruwan da aka yi akan wani falalan dutse ne fa. Sai ga ruwan ya tattaru waje ɗaya, kuma ruwan ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi. Saboda a girgije sai tuna an ce a yi ruwan a gonan wani. Wallahi a sama aka yi magana aka ce a yi ruwa a gonan wani. Kuma sai je ga a fa aka yi, fa ne gonan wane, amma sai ga ruwan ya bi wani hanya ya tabi. Yana zuwa kawai sai ga ruwan ya tafi lambun wani mutum. Shi kuma mutumin gashi wani dattijo ne da yar fatanyan shi yana buɗe ma ruwan waje, yana ta yawo a cikin ruwan, yana ta a gonan, yana ta kaiwa ko ina. Sai ce bawan Allah, kai ko ya sunanka? Ya ce a'a, kai wani irin mutum ne? Kawai daga zuwanka tambaye ni sunana, ya labari? Ya ce in kai dai ga min sunanka akwai bishara. Ya ce sunana wane. Ya ce Allahu akbar. Ya ce wannan sunan na ji a wannan girgijen da ya wannan ruwan cewa a shayar da gonan wane. Sai na je na ga ruwan kuma an yi ne akan wani dutse. Sai na ga dutsen ya fitar da wani irin wuriya. Sai na ga wuriya yana ta tafiya da ruwa kawai, sai kuma na ga gonanka ne. Ya ce don Allah ya kake yi? Ya ce ai ni na saba shekara da shekaru ina noma wannan gonan. Idan kaka ta yi na girbe sai in raba uku, rabi in aje ma iyali 'yan dugui-dugui su lasa, rabi kuma in aje a mazan irin da zan shuka baɗi, rabi kuma sai in raba ma talakawa saboda Allah. Ya ce kaga hatta wai dan talakawa su ci su rayu ba su da matsala, Allah bai manta da kai ba ma an ambaci sunanka a kan girgije. Yanzu wannan ba bawan Allah ba ne babba? Kuma ki je ki binciki garin, wani irin yabo ne su talakawan garin ba sa mashi, wani irin ƙaunan shi ne ba sa yi. Sannan kuma kun ji ashe shi na Allah ne, safwatullahi ne, na dama ga Allah ne. Jama'ar annabi, me yasa kuke bata ma kanku lokaci? Duk abin da zaki ki daure ki don Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya anshe ki a matsayin daga cikin manya-manyan masoyan shi. Duk abin da zaki yi ke don Allah. In da kina aiki ba don Allah ba, yau sai ki ce daga yau 17 ga watan Ramadan daidai da ƙarfe 3:19 na rana, na yi alkawarin ba zan ƙara riya ba, ba zan ƙara shirka ba, ban ƙara fasikanci, ban ƙara bin mugun al'ada, ban ƙara bin son zuciya, duk abin da yake saban Allah ne na ba zan ƙara ba. Ki gwada Allah, don Allah ki gwada Allah. Wallahi za ki ga abin da Allah zai maki.
Duk abin da kike tsammani wallahi sai kin same shi da ƙari, amma ki gwada ki gani. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mun kwararo hadisi, hadisi bai kai ƙarshe ba kuma lokaci ya ƙure. Kusan a nan za mu saurara sai Allah madaukin sarki ya kai mu karatu na gaba. Fasbanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Talata 19 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1433, daidai da 7 ga watan August shekara ta 2012. A ci gaba da karatun littafin Zammu Duniya na Samir Mun Amin Az-Zuhairi, Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. In ba manta ba, malam ya ɗauko bayani mai matuƙan mahimmanci da yake mana wanda zai inganta rayuwarmu ta nan duniya kuma ya inganta mana rayuwarmu hatta a lahira. A inda malam ya kafa wani matashiyan zance mai ban sha'awa da cewa man yuridu duniya bi amalihi, mutumin da zai zo ya zauna yana aiwatar da ayyukan kirki da zai nemi yardan Allah da su a lahira, sai kuma a waye gari waɗannan ayyuka duniya yake nema da su. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai haɗari mai girman gaske ga duk mutumin da ya samu kanshi a cikin wannan fitinar. A inda malam bayan da ya kawo mana ayoyi kuma ya mana bayanai masu matuƙan mahimmanci, sai kuma ya komo yake nuna mana cewa duk mutumin da ya bi Allah, biyayyar tashi ta zama da gaske ne, ba wasanni, babu shirme a cikin wannan biyayya tashi, to lallai ilalla duniyan ma da yake hange yake kwaɗayi, to Allah maɗaukin sarki zai kawo mai ita cikin sauƙi. Duniyan ta zo ta ƙasƙantar da kanta gare shi yanda ya so da ita. Kun gano wannan da ke ku? Ga duk wanda ya bi Allah sai Allah maɗaukin sarki mai wannan baiwa. Mun kawo ayoyi a cikin Alkur'ani, Allah maɗaukin sarki ya ce man amila salihan, man tana daga cikin adatul umum kamar yadda malaman usul suka ambata. Duk wanda ya aikata abu mai kyau, min zakarin wa untha, shin wannan namiji ne ko mace ce? Ƙa'idan wa huwa mu'minun, sai in yana mumini kuma aikin ya zama salih, sai Allah ya ce fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Hakika wannan za mu rayar da shi wata irin rayuwa da daɗa, nagartacciya, ingantacciyar rayuwa. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce kuma za mu ba su sakamakon waɗannan ayyukan da suka aikata da mafi kyau na abin da suka kasance suna aikatawa. To shine sai Mala ya ce mana lalle musulmi fa ya san wannan kuma ya aike da wannan. Kuma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man kanat niyyatuhu talabal akhirah, mutumin da niyyan shi, manufan shi, duk abin da yake neman yardan Allah ne a lahira, ja'alallahu ginahu fi qalbihi, Allah madaukin sarki zai sanya mai wadatuwa a zuciyan shi, ya zama ɗan abin da ya samun da bai ta kara ya karya ba zai haƙura, ya daina hange-hange da kwaɗaye-kwaɗaye, ai wance ‘ya'yanta na mata kaza, to ni ma dole ‘ya'yana sai sun man, ai wance mijinta ya saman mata da kaza, ni ma dole sai mijina ya man. Idan Allah madaukin sarki bai sa samun su ɗaya ba fa, in kuma Allah bai kaddara mai cewa zai samu wannan abun ba fa, kar ya kasance abubuwan da kike na mutunci da zaki sami yardan Allah kin markaɗe shi kin koma neman yardan duniya kuma. Haƙuri zaki ki samu wadatuwar zuci, sai Allah madaukin sarki ya gayyace ki a matsayin tashi. To sai ke cewa waje ma'alahu shamlahu, kuma Allah madaukin sarki zai tattara maki abubuwan da suka watse naki. Allah zai inganta rayuwanki, Allah madaukin sarki zai tabbatar da digadiganki.
Duk wani abin da ya zama mai wahala gare ki, sai Allah ya sauwaƙe maki shi. Wa tadhu dunya wa hiya ragima, sai kuma duniyan ta taso maki a guje, ita za ta kawo kanta ta rankwafar da kanta gare ki sai yanda kika yi. Amma wa man kanat niyyatuhu talabad dunya, mutumin da ya zama manufan shi, niyyan shi shine ya za ya samu duniya, ja'ala Allahu al-faqra baina ainihi, sai Allah madaukin sarki ya sanya mai talauci a tsakanin idon shi. Duk abin da ya samu, Allah madaukin sarki sai ba zai hore mai godiya gare shi ba. Duk abin da ya zo mai, ganin yake shi har yanzu dai an fi shi, kuma so yake shi ma ya kafaɗa da kafaɗa da su. Kun gano wannan da kyau ku? Za ki riga hange-hange da leƙe-leƙe iri-iri, za ki ta cewa Allah ya sa ki aure, kina yin auren Allah ya sa talauci a idonki, sai ki riga kallon dama wane kika aura, dama baki auri wane ba. Wannan yana daga cikin bala'in da Allah zai riƙa maki hukuba da shi har ki koma ga Allah. Allah ya sauwaka. To shine sai yake cewa shattat alaihi amra, kuma Allah madaukin sarki zai watsa al'amarin shi. Allah madaukin sarki zai zo miki da rayuwa cikin wahala. Duk abin da ya tunkaro ki zai tunkaro ki ne cikin tsanani. Wala ya atihi minha illa ma kutiba lahu, sannan duk abin da yake nema na duniyar ba zai samu ba sai ɗan gwargwadon abin da Allah ya rubuta ya ƙaddara cewa zai samu, shi zai samu. Duk wannan gogoriyan da kike ki samu abin duniya, Allah maɗaukin sarki ba zai baki ba. Mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa an Shifayya bin Mati'il al-Asbahi qala, Shifayya ya ce, kadimtul Madina, na iso garin Madina, fadakhaltul masjida, sai na shigo masallacin Annabi, fa'idan nasu qad ijtama'u ala rajulin, sai na ga mutane sun kewaye wani mutum. Mun gano wannan da kyau ko? Mutane sun kewaye wani mutum. Faƙultu, sai na ce, man haza, wane ne wannan mutane suka zagaye shi haka? Faƙalu, sai suka ce da ni, Abu Huraira. Ai Abu Huraira ne, babban malamin hadisi. Falamma tafarraqan nasu, yayin da mutane suka watse an gama majalisi kowa ya gaban shi. Da nautu minhu, Shifayya ya ce sai nan matsa kusa da Abu Huraira. Faƙultu ya Aba Huraira, sai na ce ya Abu Huraira, haddithni hadithan sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka karantar da ni hadisin da ka ji shi daga Annabi. Laysa bainaka wa bainahu minhu ahadun minan nas, sanda ka ji hadisin nan ya zama da ka kai sai Annabi ka ji shi, ba kowa a wajen, kai kaɗai Annabi ya keɓance kuka yi wannan tattaunawan ka ji Annabi ya faɗe shi. Faƙala, sai ya ce, af'alu, lalle ko zan yi wannan abin da ka neme ni. Law haddithuka hadithan haddathanihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce zan karantar da kai hadisin da Annabi ne ya karantar da ni shi, laysa baini wa bainahu ahadun minan nas, ba wani cikin mutane a wajen. Summa nashagan nashagatan, sannan sai Abu Huraira kawai yanke jiki, jikin shi kama karkarwa, yi wani yanayi kamar ya suma. Fa'afaka, kuma sai Abu Huraira ya farfado daga sumar. Fahuwa ya ƙulu, yana farfadowa sai ya ce, af'alu, abin da ka buƙata zan maka. Lau haddithuka hadithan, lalle zan karantar da kai hadithi, haddathanihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ne ya karantar da ni shi, laisa bainahu wa baini ahadun minan nas, ba wani cikin mutane a inda a sanda Annabi ya karantar da ni wannan hadithi. Thumma nashaga athaniya, Abu Huraira ya ƙara suma a karo na biyu, fa afaqa, sai ya farfado. Wa huwa yaqulu, yana cewa, law hadithannaka hadithan haddathanihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ce lalle zan karantar da kai hadithi wanda Annabi ne ya karantar da ni shi, laisa baini wa bainahu fihi ahadun minan nas, A sanda annabi ya karantar da ni wannan hadisi ba kowa a wajen. Thumma nashaga thalitha, Abu Huraira ya ƙara yanke jiki ya suma karo na uku. Aw rabi'a, suma har ya kai ga na huɗu. Thumma afaqa, sannan ya farfado. Wa huwa yaqulu, yana cewa af'alu, bukatan ka zan ma shi. La uhaddithannaka hadithan, zan karantar da kai hadisi na musamman wanda haddathanihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi hazal bait, wanda annabi ne ya karantar da ni hadisi a wannan gidan, ya nuna gidan annabi. Laysa ma'i fihi ghaira, a cikin gidan a lokacin ba kowa daga ni sai shi. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji annabi yana cewa, ashe wannan karatun da Abu Huraira zai ba da babban karatu ne, domin sai da ya su masu uku ko su huɗu. Mun gano wannan da kyau ko? Magana ne mai ƙarfi a ciki. Annabi ya ce iza kana yawmal qiyama, idza kana yawmul qiyama, idan yinin qiyama ta zo, yanzilillahu ila ibadihi, Allah madaukin sarki zai sauko wajen bayan shi. A taƙaice yanzu Allah yana ina kenan? Kasantuwan shi a sama yasa zai sauko kenan. Liyaqdi bainahum, saboda ya hukunci tsakanin bayan shi. Fa kullu umma, annabi ya ce kowace al'umma jathiya, a lokacin suna gurgurfane. Al'umman Musa an tara su waje ɗaya, kowanne a gurgurfane, al'umman Isa, al'umman Ibrahim, al'umman farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kowa ma yana nan a gurfane. Fa awwalu man yud'a, farkon wanda za a fara kira, wanda za a fara mai hisabi, rajulun jama'al Qur'an, mutum ne da ci alqur'ani, yana karatun alqur'ani, yana aiki da alqur'ani, yana karantar da alqur'ani, yana umarni da umarnin alqur'ani, yana hani da hanin alqur'ani, yana ba alqur'ani gudunmawa, yana kare alqur'ani, yana mutunta alqur'ani, duk abin da aka ɗaura na haƙƙin alqur'ani ya tsare. Fa yaqulu Allah ta'ala lahu, sai Allah madaukin sarki ya ce da shi, abdi, bawana, alam uallimuka ma anzaltu ala rasuli, shin ban hore maka na sanar da kai nema baiwan wannan abin da na saukar ma manzona ba? Fa yaqulu bala, sai ya ce ƙwarai da gaske, duk mutunci Allah ka riga kai min, ka sanar da ni littafi, na fahimce shi, kuma duk abin da kake so na yi. Bala ya rab, ce ya Ubangiji haka abin yake. Fa yaqulu, sai Allah, ma za amilta fi ma allamtuka, wani irin aiki kai da wannan ilimi da wannan baiwa wanda ni ne maka shi? Fa yaqulu ya rab, sai ce ya Ubangiji, kuntu aqumu bihi ana al-layl, na kasance ina tsayuwa cikin dare in ta zuba karatun wannan littafi naka, wa ana an-nahar, haka nake miƙewa a yini ina ta aiwatar da ayyuka, in karantar, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, wajen inganta wannan baiwa da kai min. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce ma wannan Alaramma, wannan hafizi, wannan gangaren, wannan kazabta, ƙarya kake yi. Wata ƙulu lahul mala'ika, sai wannan gayyan mala'ikun Allah kaf sai su ce kazabta, ƙarya kake yi. Bal aratta an yuqal, kaɗai kayi nufin a ce ne fulanun ƙari, wane makaranci, wane Alaramma, wance malama, wance babban masana. Kad ƙila zaka, a duniya an riga an faɗi wannan ai. Iz afalaysa lakal yawma indi shay'un, tafi yau dai a wajen mu baka da komi, ba ladan da za a baka. An riga an faɗi cewa wance ai ta haɗa hadda, wance ai sautin ta wane mutum, ai in kana jin sautin ba ka so ta daina karatun ba, dama ta yi don wannan ne. To shikenan abin da kike son a faɗi don shi to an faɗa, je ki ba lada. Thumma yu'ta bi sahibil mal, sannan sai a je a zo da mai kuɗi wanda yake da arziki, wanda Allah ya mawadata. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce mashi abdi, bawana, alam an ama alaika, shin ba wai ne maka ni'ima ba?
Alam afdalu alaika, shin ba na yi fifiko na fifita ka akan da yawa daga cikin bayina ba? Alam uwassi wa alaika, shin ba na yi yalwa na arziki na gare ka irin yalwan da ban ma wani bawa daga cikin bayina ba? Aw na hawahu, ko kalma shigen wannan. Fa yaqulu bala ya rab, sai ce ƙwarai da gaske haka abin yake ya Ubangiji na. Fa yaqulu, sai Allah ce ma za amilta fi ma ataituk, to wani aiki kai cikin baiwan da na yi maka? Fa yaqulu ya rab, sai ce ya Ubangiji, kuntu asilur rahim, na kasance ina amfani da wannan dukiya ina sadar da zumunta, ina taimaka ma dangin iya da na baba, duk wanda lokacin taimako yayi na ga dacewa zan taimaka ko bai kawo bukatan ba, in kuma ya zo ya buƙata to za a ɗiba a bashi gwargwadon abin da ya samu. Ina yin abubuwa na sadar da zumunta na masu tarin yawa. Wa tasaddaku, kuma ina ɗiban dukiyan ina ba da sadaka. Sannan wa af'alu wa af'alu, ina ayyukan alkhairai, mu ne gina masallatai, la mu ne gina masallatai da makarantu, mu ne taimakon malamai da gina abubuwa iri-iri na alkhairai, kamar abubuwa da biyan ma marasa lafiya kuɗin magani su je asibiti su samu sauƙi, ba abin da ba ma yi. Shine wa af'alu wa af'alu, ta lissafo ayyukan alkhairai. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake yi. Wa taqulu lahul mala'ika, sai mala'ikun Allah ce mai kazabta, ƙarya kake yi. Bal aratta an yuqal, kawai kayi ne dan a ce fulanun jawad, wani mai yawan alheri, wani mai yawan baiwa, wani mai yawan kyauta. Faƙar ƙila zaka, wannan abin da kake son a faɗa je ka an faɗa. Izhab falaysa lakal yawma indana shay'un, tafi ka ba mutane waje, a yau ba ka da abin da za a yi ma na sakamako, ba ka da abin da za a yi maka na alkhairi, tai ka ba mutane waje. Wa yud'a al maqtul, daga nan sai a kira wanda aka kashe, wanda ya fita bagen fama, aka je aka fafata aka kashe shi a can. Fa yaqulu Allahu lahu, yana zuwa sai Allah madaukin sarki sai ya ce da shi, mun gano wannan da kyau ko? Daga zuwan shi Allah madaukin sarki zai yi magana da shi kamar yayin da ya magana. Mun gano wannan da kyau ko? To shine sai Allah madaukin sarki ya ce da shi, abdi fi maqatalta, bawana da me kai yaƙi, don wa kai yaƙi, fi ma ƙutilta, sannan don wa aka kashe ka. Fa yaqulu ya rab, sai ce ya Allah, ya Ubangiji na, fika, na fita yaƙi ne gwagwarmaya don kai, kuma an kashe ni ne wa fi sabilika, saboda ɗaga addininka. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce kazabta, ƙarya kai. Wa taqulu lahul mala'ika, sai mala'iku su ce mashi kazabta, ƙarya kake yi. Bal aratta an yuqal, kai ne kana nufin a ce fulanun jari'un, wani jarumi ne, mai ƙwazo ne, wani mai ƙoƙari ne. Faƙar ƙila za ka, wannan abin da kai an riga an faɗa. Idhab falaysa lakal yawma indana shay, ka tafi yau baka da komi a wajenmu. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ce summa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yadahu ala rukubati, sai annabi ya bigi gwiwana. Thumma qala, sannan ya ce ya Aba Huraira, ula'ika thalatha, kaga mutanen nan guda uku, awwalu khalqillah, su ne halittan Allah na farko, tusairu bihin nara yawmal qiyama, su ne wanda za a fara iza wuta da su. Waɗannan sahun mutane ukun da suke wannan. Wannan ya sumar da Abu Huraira saboda Abu Huraira malami ne. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda aikin malanta aiki ne da Allah ke biyan ladan a wajen shi ranar kiyama. Aiki ne da ake domin a nemi yardan Allah kaɗai. Aiki ne da in mutum ya sake ya sa riya ya shiga uku ya lalace. Shi yasa hankalin Abu Huraira ya tashi. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ya shiga cikin halin damuwa da kunci, abun duniya ya ishe shi har ya suma so uku ko so huɗu. Amma da yawan mutane a yau Za a same suna yin aikin da ake neman yardan Allah a lahira, amma kuma wannan aikin sun mai da shi aiki ne na duniya, ba komai suke neman su samu ba sai duniya. Da yabo a ce wance ita ce kaza, wance ita ce kaza, wance ita ce kaza. Ku ji tsoron Allah. Mala ya ce a haiwa ne ko Abu Uthman ya ce fa akhbarani al'ala bin Hakim wa kana sayyafan li Mu'awiya. Shi wannan wanda ya ba da labarin ya kasance kamar ki ce na Mu'awiya, ma'ana sakataren yaɗa labaran shi. Annahu dakhala alaihi rajulun ya'ani ala Mu'awiya, ya nemi ya gana da Mu'awiya, fa haddathahu bi hadha alhadis an Abi Huraira, sai ya karantar da shi wannan hadisi cewa Abu Huraira ya gaya mai shi. Qala al-Walid, Walid ya ce fa akhbarani Uqba anna Sufyanan anna Sufayyan huwa alladhi dakhala ala Muawiya. Yace ba wani ne ya je wajen Muawiya ba, shi dai wannan Shufayyan din da ya je tambaye Abu Huraira shi ne ya tafi wajen sarki Muawiya. Fa haddathahu bi hadha alhadith, ya je karantar da shi wannan hadithi. Qala fa baka Muawiya, sai Muawiya fashe da kuka, fashtadda buka'uhu, kukan shi ya tsanani, thumma afaqa, sannan ya farfado. Wa huwa yaqulu, yana cewa sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzon shi sun yi gaskiya. Man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, duk wanda ya aiki yana nufin duniya da ƙawanta ne, nuwaffi ilaihim a'maluhum fiha. Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'maluhum fiha, ayyukan da suka yi Allah maɗaukin sarki zai ba su sakamako a nan gidan duniya. Wahum fiha la yubkhasun, ba za a rage masu komi a duniyan ba, za a ɗiba a ba su. Ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, su waɗannan irin jama'an da ba su da wani da rabo a lahira kenan sai wuta, ba su da abin da za a yi masa sakayya da shi a lahira sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, duk aikin da suka yi a gidan duniya ya lalace. Wa batilun ma kanu ya'malun, banda aikin banza ba abin da suka aiwatar a rayuwarsu na duniya. Wannan hadisi rawahu Muslim wa ghairuhu, wal lafz ibn al-Mubarak fi zuhudi. Wannan lafazin Ibn al-Mubarak ya fitar da shi a cikin littafin Az-Zuhud. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wal hadith la yahtaju ila ta'liq haula, la yahtaju ila ta'liq haula'i fa'alu af'alan qad hatha alaiha al-islam. Wannan hadisin bai da buƙatan wani ƙarin sharhi, domin waɗannan mutane sun aikata ayyukan da musulunci ke kwaɗaitarwa a yi. Walakin lamma kana hammuhum bi hazal a'mal ad-dunya, yayin da manufansu dangane da aikata waɗancan ayyuka neman duniya ne, laysa lil akhirah, ba sun yi ne domin lahira ba, batala ma kanu ya'malun, sai ayyukan da suka aikata gaba ɗaya zama na banza. Yasa sai ki duba ki ga duk abin nan da kike yi da wannan ƙwazo da ƙoƙarin da kike wajen yin addini, don Allah kike yi ko kina yi ne don wani abu? In don wani abu kike, ki tabbatar aikin da duk abin da kike ya zama na banza. Allah ya tsare mu da yin aikin da zai zama na banza. Mala ya ce wa kazalika qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da wannan ne annabi ya ce Bashir hazihi al-umma bisana, ku yi bishara ga wannan al'umma da samun buwaya, warrif'a da samun ɗaukaka, wan nasar da cin nasara, wattamkinu fil ardi da samun mallakan duniya da bayan ƙasa da sasanninta da nahiyoyinta gaba ɗaya. Faman amila minhum amalan li akhira, duk wanda ya aiki a cikinsu a wannan duniya aikin lahira amma ya yi ne duniya saboda duniya, lam yakun lahu fil akhirati min nasib, lalle wannan bai da wani rabo ko yaya rabon yake a nan a lahira gaba ɗaya, ba abin da zai samu, ya shiga uku ya lalace. Fahris akhil muslim, bawan Allah musulmi ke kwaɗayi, Waffaqanillahu wa iyyaka li kulli khairin. Allah madaukin sarki ya datar da ni da kai ga kowane alkhairi. Ala an takuna a'maluka khalisa liwajhi Allah azza wa jal, ayyukanka gaba ɗaya zama kana yin su ne don Allah kaɗai. Wa an takuna himmatuka li akhira, kuma himmanka da ƙwazonka gaba ɗaya ya zama dan lahira ne. Wa hadarul hadar, lalle kai taka tsantsan, wal hadarul hadar, taka tsantsan, taka tsantsan, an taqa fi ma yubtilu amaluka min shirkin, kar ka aikata abin da zai lalata aikinka daga cikin shirka, aw riya ko riya, aw ghairi zalika ko makamancin wannan. Wa talibil aun, ka nemi taimakon Allah, wa tawfiq, da dacewa, da'iman min al maula azza wa jal, daga wajen Allah madaukakin sarki. To kun ga wannan hadisi da wannan bayani da jawo hankali da nasiha da malam yayi, to ga duk mai tsoron Allah wannan ya ishe shi. Mun gano wannan da kyau ku? Ga duk mai tsoron Allah wannan ya ishe shi. Ki duba ki ga ayyukan da kike tun farko da wanda kike kan yi yanzu, don Allah don wa kike yin su? Kina yi don neman duniya ne? Kina yi don neman wata ɗaukaka ne? Kina yi don neman wani matsayi ne? In don wannan ke, wallahi kin shiga uku. Wallahi za ki wulaƙanta, ki marmaza ki gyara. Idan a da ayyukan da kike gaba ɗaya ba don Allah kika faro su ba, yanzu ki tuban mu Allah ki mai da su don Allah. Wallahi Allah madaukin sarki zai koma ya gyara waɗancan ayyukan baya da kika yi ba don shi ba gaba ɗaya. Amma matsalan kika mutu har baki tuba daga waɗannan abubuwan ba, to shine matsala ya faru. Kun gano wannan da kyau ku? Ki koma ki waiwaye adon tafiya, abubuwan da yake gaba ɗaya kina yi don duniya ne? Kowa kina yi ne don Allah? In don Allah kike yi, ki miƙe ƙafa, ana sa ran Allah madaukin sarki zai maki sakamako bi ahsani, da mafi kyau na abin da kika ma aikata din. Amma abin da kai ci, ki ta wahala, kina gwagwarmaya, kina ƙwazo, ashe wai abin da kike baiwar Allah ba dan Allah kike yi ba. Ana maki wa'azi, ana nuna maki ga hanyar da zaki bi wannan abu naki ya zama dan Allah, amma wallahi wai baki bi ba. To ki shirya, abin da zai fuskanto ki a lahira munin shi ya ɗaran ma kowane abu muni. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi ki shirya, matsalan da za ta fuskanto ki matsala ne ba yar kaɗan ba. Ki dai ji mutum ya riga ya je wajen da no way out, ba inda zai bi ya tsira, kuma ga abin da ya samu kanshi a ciki. Mun gano wannan da kyau ku? Wallahi ɗan adam ya shiga uku, ya lalace. Ɗan adam ya kaɗe gaba ɗayan shi. Ɗan adam ba zai yi nasara ba game da abin da yake yi. Mun fahimci wannan? Ina ba ku shawara kowa ta tsaya ta kalli kanta, ba wanda ta san kanki sai ki. A ce kin je wannan waje, ki kalli dai wahalan hadda, don Allah ki kalli wahalan hadda. Ki kalli wahalan tilawa wajen riƙe hadda. Ki kalli yadda ayoyi suke hana ki aikata abubuwa kin hannu. Amma a je lahira a ce wai za a kinkime ki a kai ki wuta. Duk da wannan wahalan da kike kawai don kin yi riya, don a ce wai su ce wai yau wance ta iya karatu baka ji murya ba, amma kin yi asara. Kun gano wannan da kyau ku? Kenan da ke da waɗanda ba su yi ba makoman ku ɗaya, mazaunin ku ɗaya, to ke ko wani irin wahala ya kai ki haka? Eh, ki duba ki gani. Akwai cikin magabata wanda suka ce da sun nemi ilimi ba don Allah ba. Mun gano wannan da kyau ku? Neman ilimin da suka yi ba don Allah suka yi ba, sun yi ne don duniya. Domin sun ga a wancan lokaci malamai ne suke caɓawa, malamai ne ake yi da su, malamai ne suke manya wanda al'umma ke ganin darajansu. Kawai sai kasance abin da suke suna yi ne don duniya. Ana tafe, ana tafe, ana tafe, sai Allah maɗaukin sarki ya shiryar da su, ashe ana neman ilimin addini saboda Allah ne, ashe ana aikin da'awa saboda Allah ne, ashe duk abin da ake ana yi don gina addinin Allah. Sai suka inganta niyyan, sai suka gyara niyyan, sai ta koma don Allah. Kuma Allah zai karɓi wannan aiki nasu gaba ɗaya a matsayin sun yi ne don shi. Kun gano wannan da kyau ko? Duk mai hankali da tunanin da hangen nesa ya marmaza ya gyara abubuwan da ya san yayi a baya waɗanda ba masu kyau ba. Domin kun ga duniyan nan, duk wanda ya biye ma al'amuranta a bisa yanayi irin wannan, sai ya yi nadama, babban nadama. Yanzu ba gashi mun taru a nan ba, zafin da ake bai dame mu ba, mun baro gidajenmu ne ba muka zo nan muka cusu.
In ya zama ashe wannan abin da muke wai ba muna yi ne don Allah ba ko, to Allah mun kaɗe. Don Allah kowa ta gyara niyyanta, ya kasance wannan ƙoƙari da ake ana yi ne don Allah, don neman yardan Allah, ba ana yi ne don wani abu ko don wasu mutane ko don yabo ko wani abu. Allah ka karɓi ayyukanmu a matsayin muna yi ne don kai, kayan shema a matsayin bayinka nagartattun bayi waɗanda za ka ji kai sakamakon ayyukan kirkin da suka aikata. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.